Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, ma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan ba manta ba, kafin mu tafi hutun rabin lokaci muna magana ne akan wata alama cikin alamomin tashi alkiyama, ita ce maza za su yi karanci, mata za su yi yawa. Hakika mun faɗi abubuwan da za su janyo maza su yi karanci. Farko dai ba a haihuwar mazan da yawa, sa'an nan kuma fitintunu irin ta rayuwa suna tafiyar da mazajen, mata kuma suna nan. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin da muka karanta kafin mu tafi yake cewa kafin tashi alkiyama, kafin a tashi alkiyama, maza za su yi kaɗan, mata za su yi yawa, har ya kasance namiji ɗaya shi ke kula da mata 50. Mata 50 suna ƙarƙashin kulawan shi, shi zai rinka kula da su, bukatunsu da duk abubuwan da suke nema, shi ne zai zama jagoransu. Hakika kuma an fara kai wannan lokacin. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi mana dace. Sai alama ta gaba, yan uwa masu albarka, cikin alamomin tashin alkiyama ƙanana, alaman ita ce kathrat mautil faj'a. Kafin a tashi alkiyama mutuwan fuji'a zai yawa. Mutuwan fuji'a za ta yi yawa sosai a cikin mutane. Yanzu nan ku rabu da mutum, kun gama magana da shi, gobe ka ji an ce ya mutu. Kun yi waya da shi, bayan lokaci kaɗan ka ji an ce wane ya mutu. Kuna tare da shi, kun rabu, ka ji an ce wane ya mutu. Haka za a yi ta yi kafin tan tashin alƙiyama, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cikin hadithin Anas. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna min amarati sa'a an yadhhar mautul faj'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi daga cikin alamomin tashi alƙiyama mutuwan fuji'a za ta shigo cikin mutane. Mutane haka nan kurun, ba ciwo ba komi, za su yi ta mutuwa. Haka nan kurun ka ji an ce wane ya mutu, wancan ta mutu, wane ya mutu, wancan ta mutu, haka nan kurun. Allah ya ba mu sa'a, idan mutuwan mu ta zo Allah tabaraka ta'ala ya sanya mu cika da imani. Wannan hadithin al-Imam Tabarani ya rawaito shi a cikin Al-Mu'jam al-Awsat, kuma hadisi ne hasan, hadisi ne da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai alama ta gaba cikin alamomin tashin alkiyama ƙanana wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, wuqu'ut tanakur bainan nas. Kafin ran tashin alkiyama mutane za su zo su manta da juna, mutane za su zo su kasance ba su san juna ba. Kuna tare da mutum, ƙila maƙocinka ne, baka san shi ba, bai san ka ba, baka san sunan shi ba, bai san sunan ka, baka san halin da yake ciki ba, shi ma bai san halin da kake ciki ba. An karɓo hadisi daga Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhuma, Annabi sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi akan yaushe ne tashi alƙiyama. Aka ce mishi yaushe ne tashi alƙiyama? Sai annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce ilmuha inda rabbi la yujalliha li waqtiha illa hu. Ilimin tashi alƙiyama yaushe zai faru ni ma ban sani ba. Ilimin tashi alƙiyama na wurin Ubangiji na, ba wanda ya isa ya bayyana maka lokacin ta sai shi, shi kadai, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yake nuna maka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba. Wannan yake nuna maka waliyai da wa'insu suke cewa sun san gaibu, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu balle su. Wannan shi ke nuna maka wasu ko kuma 'yan Shi'a da suke cewa limamansu na Ahlul Bait, limamansu na gidan annabta, wai sun san gaibu. Wannan yake nuna maka ba san gaibu ba, don Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kan shi kakan nasu shi ma bai san gaibu ba. Ya ce ilmuha inda rabbi, ilimin tashi alƙiyama ba wanda ya sani sai Allah shi kaɗai. La yujalliha liwaqtiha illa hu, ba wanda ya isa ya bayyana maka lokacinta sai shi kaɗai. Sai dai walakin sa ukhbirukum bi masharitiha wa ma yakunu bayna yadayha.
Sai annabin rahma sallallahu alaihi wasallam ya ce sai dai duk da ban san lokacin da za ta zo ba, amma zan ba ku labarin alamominta, alamomin kusantowanta. Zan ba ku labarin abubuwan da za su faru kafin zuwanta. Kuna kallon wa'innan abubuwan sun fara shigowa cikin mutane, kuna kallon wa'innan abubuwan sun fara faruwa, to ku sani haƙiƙa mutuwa ta kusa. Fitnatun wa harja. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga ciki akwai fitina za ta shigo cikin mutane. A farko farkon fara wannan karatun mun yi dogon bayani akan fitintunu da suka shigo cikin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam wa harja da kashe-kashe. Kafin a tashi alkiyama kashe-kashe za su yawaita. Sai sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suke ce ma annabin Allah, ya Rasulallah, ya annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, alfitnatu qad arafnaha. Ana cewa fitina mun san me ake cewa fitina. Fal harju mahu, amma da kace alharj, to shi alharjun nan me yi shi? Sai annabin rahma sallallahu alaihi wasallam ya ce bilisanil Habasha alqatl, kisa da yaren mutanen Habasha. Idan an ce alharju da yaren mutanen Habasha shine kisa. To kisa zai yawaita a cikin mutane har ya kasance wanda yake kisan bai san me yasa yayi kisan ba, wanda aka kashe bai san laifin shi ba. Kafin a tashi alkiyama wannan fitinan za ta zo. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu lafiya, ya ba mu tsira. Wa yulqa bainan nas at-tanakur. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sannan a jefa a cikin mutane at-tanakur, su zama suna ƙin juna, ba su san juna ba, ba san juna ba. Fala yakadu ahadun ya'rifu ahada. Kafiran tashi alkiyama sai ya kasance ma ɗaya zai kusan ma bai san ɗan uwan shi ba, bai san wancan ba, ƙila maƙocin shi ne ko ƙila ma ɗan uwan shi ne na jini, amma bai san shi ba. Za a dawo kowa yana harkan shi kawai, bai san kowa ba, ba a san shi ba, shi ma bai san wani ba. Wannan alama ce cikin alamomin tashin alƙiyama. Allah ya ba mu sa'a. Daga dai cikin alamu, yan uwa masu albarka, wa'inda su ma cikin ƙananan alamu ne, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa audatu ardil arab murujan wa anhara, cewa ƙasashen Laraba musamman Hijaz za su kasance akwai ƙoramu da koguna da yawa. Ƙasashen Larabawa musamman Hijaz da ake da sahara, da ake kasance ba a yin ruwan sama sosai, da yake kasancewa ana daɗewa ba a ruwan sama, saboda haka shuke-shuke suna karanta a wuraren, zai kasance kafin tashi alƙiyama duka ƙasashensu za su zama ƙoramu da fadamu da sauransu, ko ina ruwa. An karɓo hadisi daga Abu Huraira radiyallahu anhu cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqumu sa'a hatta ta'uda ardul arabi murujan wa anhara. Alƙiyama ba za ta tashi ba sai ƙasashen Larabawa sun zama muruj da anhar, sun zama ƙoramu da koguna da lambuna da fadamu ko ina. Wuri zai zama sun tashi daga sahara, tun da ƙasashen Larabawa a yanzu mafi yawan ƙasashen Larabawa sahara ne, mafi yawan ƙasashen Larabawa ba sa a ruwan sama sosai. Amma kafin a tashi alƙiyama duk wa'innan abubuwan za su kau, ƙasashen su zama ƙoramu ne da koguna da fadamu da lambuna. Imam Muslim shi ya rawaito wannan hadisin. Sai alama ta gaba cikin alamomi ƙanana na tashin alƙiyama wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, kathratul matar wa qillatun nabat. Zai zo a yi ta ruwan sama sosai, amma kuma kayan gona da abubuwan da ake shukawa su zama ba su da yawa. An yi ruwa, an yi ruwa, an yi ruwa, amma kuma amfanin gona ya zama ɗan kaɗan ne. An sanci ma ruwan albarka, ga ruwan amma ba amfanin gona. An karɓo hadithi daga Abu Huraira radiyallahu anhu yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysatu sana bi an tumtaru.
Ba fari ne a ƙi muku ruwan sama ba. Yaushe fari zai zo a ƙarshen duniya? Yaushe ne fari na haƙiƙa zai zo? Walakin sana an tumtaru wa tumtaru wala tambutu al'ardu shay'an. Ƙarshen duniya za a yi ta ruwa, a yi ta ruwa, a yi ta ruwa, amma ƙasa ta kasance ba ta fitar da tsirrai, ƙasa ta kasance ba ta fitar da albarkatun gona. Za a yi shuka, shukan ta ƙi fitowa, ko in ko ta fito ba za ta yi albarka ba, ba za ta ba da abubuwan da ake nema sosai ba, amma ruwa dai masha Allah ana yi. Alama ce cikin alamomin tashin alƙiyama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu sa'a. Daga cikin alamu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari shine hasrul Furat an jabalin min zahab. Kogin Furat. Kogin Furat wani kogi ne a ƙasan Iraq. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari kafin alƙiyama ta zo, kafin tashin alƙiyama ruwan zai tafi, ruwan zai ƙare, ruwan kogin nan gaba ɗaya zai tsane, sai ka ga dutse na zinari ya bayyana a wannan ƙasan. Amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadithai ya ce duk wanda ya riske wannan lokacin kada ya sake ya ce zai ɗibi wannan zinarin. An karɓo hadithi daga Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la taqumu sa'a hatta yahsara al-Furat. Alƙiyama ba za ta tashi ba sai kogin Furat wanda ke ƙasan Iraki ya kwaranye, ya zama babu ruwa, ruwan ya tafi. An jabalin, sai ya buɗe, idan ruwan ya tafi sai wani dutse ya fito min zahabin, amma dutsen na zinari, ya tatilu nas alai, mutane za su yi ta faɗa suna kashe juna akan ɗiban wannan zinariya. Fayuqtal min kulli mi'a tis'atan wa tis'in, a duk mutum 100 sai an kashe mutum 99. La ilaha illallah. Duk a cikin mutum 100 sai an kashe mutum 99 suna dambe wurin ɗiban zinari. Wa yaqulu kullu rajulin minhum la'alli akun ana alladhi anju. Mutum zai fada wurin damben ɗiban wannan zinarin ya ce kila ni ne zan tsira a cikin mutum 100, ni ne zan tsira, bari in je in ɗibi rabona. A je a yi ta faɗa, a yi ta mutuwa, a cikin mutum 100 mutum ɗaya ne kawai zai tsira. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi, hadisi ne ingantacce. Saboda haka a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kun riske wannan ba ku ba wannan dutse na zinari, kar ku kusance shi, kada ku taɓi abin da yake ciki. A wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yushikul Furat an yahsara an kanzin min zahab. Kogin Furat ruwan ya kusa tafiya ya buɗe ko kuma ya bar ko ya fito da wani taska, wata taska ta zinariya. Faman hadarahu, duk wanda ya samu wannan abin, duk wanda wannan lokacin ya same shi, fala ya akhudh minhu shay'a, kada ya sake ya ɗiba ko ya ɗauka daga wannan abin, kada ya ɗauki komi daga wannan zinariyan ya tafi ya bar wurin, saboda wannan abin fitina ce ta zo. Allah ya sanya mu dace. Wannan alama ta ƙare, sai alama ta gaba. Alama ta gaba, yan uwa masu albarka, ita ce kalamu siba wal jamadat lil insan. Kafin kiyama ta zo, dabbobin daji da abubuwan da ma ba sa motsi za su rinƙa mutane magana. Dabba da aka sani, akuya ko tinkiya ko saniya ko raƙumi da duk wani nau'i na dabba za su zo suna mutane magana. Haka dal jamadat, abubuwa wa'inda ma ba sa motsi. Takalminka sai maka magana, hularka sai ta yi maka magana, ƙafarka ta yi maka magana, Hannunka yi maka magana, duk kafiran tashin alkiyama, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. An karɓo hadisi daga Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira yana cewa: ja'a dhibun ila ra'il ghanam. Wani mutumi yana kiwon tumaki, sai kura ko kirkeci sai ya zo wurin, fa'akhadha minha shatan, sai wannan kirkecin ya ɗauki akuya ƙwaya ɗaya, tinkiya ƙwaya ɗaya cikin tumakin da wannan mutumin ke kiwo. Fa talabahu ra'i hatta intaza'aha minhu. Wannan mai kiwon ya bi wannan kyarkecin a guje, sai da ya ƙwace wannan tinkiyan a hannun kyarkecin nan. Ƙala, sai Abu Huraira ya ce: fasa'ad al-dhi'bu ala tallin fa'aq'a wastadhfara faqal: amatta ila rizqin razaqanihi Allahu azza wa jal intaza'ahu minni. Sai wannan kirkecin ya hau kan wani dutse mai ɗan bisa, ya yi al'iƙa irin zamansu na karnuka ko na kirkeci ko na kuraye, ya yi irin wannan zaman, yake cewa: ba za ka ji tsoron Allah ba? Na samu arziki, Allah ya koro mun arziki daga wurin shi, ka bi ni a guje har ka fige wannan arzikin a hannuna, ka ƙwace mun. Sai wannan mutumin ya ce: tallahi in ra'aitu al-yawm dhi'ban yatakallam. Ya ce: na rantse da Allah, ban taɓa ganin kura tana magana ba, ban taɓa ganin kyarkeci na magana ba sai yanzu. Yau ga dabba na magana. Qala dhi'b, sai wannan kuran ta ce ma wannan mutumin: a'jabu min hadha rajulun fi nakhalat bainal harratayn. Abin da yafi wannan abin mamaki, ni din ka gani ina magana, wannan ba abin mamaki ba, ba abin mamaki ba ne. Abin mamaki shine rajulun, akwai wani mutum da ya fito bainan nakhalat, ya fito a tsakanin dabinai. Wannan kuran ko kirkecin yana nufin Madina. Bainal harratain, tsakanin harrori guda biyu. Akwai unguwanni guda biyu a Madina, akwai alharratul gharbiyya, akwai alharratul sharqiyya. A lokacin Madina na tsakanin wa'innan harrorin guda biyu. Alharra a lugar Larabci shine wato dutse ko duwatsu, baƙaƙen duwatsu masu kaifi wanda za ka same su a wuri ɗaya da yawa. To Madina, ta gabashin Madina akwai wannan unguwan wanda duwatsu ne kawai. Irin wa'innan duwatsun masu kaifi baƙaƙe wanda idan doki ya hau za su fasa musu, wa'innan duwatsun za su fasa ma dokin ƙafa. Haka idan mutum ya hau ya wuce ta kansu za su fasa mutum ƙafa. Akwai a gabacin Madina, akwai a yammacin Madina. Ana ce ma na gabacin alharratu a sharqiyya, ana ce ma na yammaci kuma alharratul gharbiyya. To Madina na tsakaninsu. Sai wannan kuran take ce ma wannan makiyayin: ni tun kaga ina magana abin mamaki ba ne. Abin mamaki shine akwai wani mutum a Madina ya fito tsakanin harrori guda biyu cikin dabinai, yukhbiru bima mada, yukhbirukum bima mada. Ya zo yana baku labarin abin da ma bai rayu a ciki ba, abin da ya wuce yana baku labari. Yana ba da labari ne da wahayin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba shi labarin al'ummomi da suka gabata. Annabi sallallahu alaihi yana ba da labari. Sa'annan wa yukhbirukum bima huwa ka'in, kuma yana baku labarin abubuwan da za su zo ba su riga sun zo ba, sawa'un kafin tashi alkiyama ko abubuwan da za su faru a filin tashi alkiyama, ko abubuwan da za su faru idan an shiga aljanna, ko abubuwan da za su faru idan an shiga wuta. Yana ba da labarin abubuwan da ma ba su riga sun zo ba. Haka wannan kyarkecin yake ce ma wannan mai kiwon. Wa kana rajulu yahudiyan, mutumin kuma dama ba Yahudi ne, ba musulmi ba ne. Sai mamaki ya ishe shi. Yan uwa masu kallon mu, Ina karatu akan wannan hadisin an mun ishara cewa lokacin da aka ɗiban mun na filin ya ƙare. Zan dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya sake haɗa mu a haɗuwa ta gaba. Za mu ci gaba da bayani akan wannan alama cikin alamomin tashi alƙiyama, cewa kafin ƙiyama ta zo dabbobi da abubuwan da ba sa motsi za su rinka mutane magana. Wallahu alam. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها.